To, alhamdulillahi, kaman yadda kowa ya gani da mu muke nan a kotu, yadda al'amura suka kasance. Na farko, mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda hukuncinsa da hujjarsa da hikima da yake da shi wanda ɗan adam baya da shi, ya kawo ƙarshen wannan yanayi da hali da shi Professor Yusuf ya samu kansa na jarabawa. To, kukan kurciya jawabi ne, sai mai hankali da nutsuwa yake ganewa. Kamar yadda kuka gani kuma aka faɗa, ana cikin wannan shari'a sai wata 'yar kurciya ta keto ta shigo cikin kotu, ta yi shawagi, ta yi zariya, sannan ta koma ta dire ta huta. Bayan an yi 'yan mintuna ta sake yin zariya, ta fita ta mazgaya,
ta gane barci ma kawai ba ta zaga.
To, wannan kukan kurciya ya zame kamar ishara. Fashin bakin shine, duk tsawon lokaci da ka ɗauka na yin rashin adalci, akwai ranar gaskiya. Kuma jama'a, mu yi la'akari da cewa duk wani wanda ya fito ya ce zai yi yaƙi da wato muggan abubuwa da suke addabar bayin Allah, to yana cikin siratsi ne na jarabawa, saboda ba duka ake son gaskiya ba. Shi Professor Usman Yusuf ba wani mutum ba ne wanda yake da wani yanayi ko aƙida na kawo barazana ga gwamnati ko al'umma ko hukuma. Mutum ne kamili, mutum ne wanda yake da yakana kuma ya jajirce, ya tsaya, ya yi turjiya don ya ga al'umma ta samu ci gaba, don ya ga adalci ya tsaya da gindinsa, don a tabbatar da cewa 'yan ƙasa a ko'ina suke suna da 'yanci, kuma a saurare su, sannan gwamnati ta saurare su, sannan gwamnati ta yi daidai. Kar a fuskanci wannan al'amari na yin tambihi ya kasance al'amari ne na yin adawa mai tsanani ko neman faɗa ko neman tada tarzoma ko neman tada hankali. Saboda ina tabbatar muku, Professor Usman Yusuf ba zai canja aƙidarsa ba, ba zai canja matsayinsa ba, ba zai canja salon maganganunsa ba, ba zai canja dukkan abin da kuka sani yake yi ba, sai ma dai abin da ya ƙaru. In hukumomi ba su ginu akan adalci ba, in ba su ginu akan sanin ya kamata ba, in ba su ginu akan yi wa talaka da 'yan ƙasa abin da ya dace ba, zai ci gaba da magana, mu ma za mu ci gaba da magana. Saboda haka muna gode wa wannan kotu da wannan wato hukunci da ta yi. A nan kuma ina son in gode wa su jami'ai da suka kula da Professor Yusuf a lokacin da yake gidan waƙafi. Mu da muke zuwa jifa-jifa mun ga yadda suke daraja shi, yadda suka riƙe shi, yadda suka mutunta shi, kuma mun ji daɗin wannan. Daga yau in Allah ya yarda zai koma ga iyalansa, zai koma ga 'yan uwansa, zai koma ga aminansa, ya zama mutum wanda yake da 'yancinsa a wato 100%. Dama 'yancin tana nan bata gushe ba. Muna godiya, Allah ya sanya alheri.
DW Hausa.